Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta samu nasarar cafke wasu ɓata gari da ake zargi da kasancewa mambobin wata ƙungiyar asiri da ake kira Sai ta Malam. Wannan nasara ta biyo bayan sahihan bayanan sirri da jami'an tsaro suka samu dangane da wani sansanin 'yan ta'adda da ke Ruggar Waru a ƙaramar hukumar Wamako. Bayan kai samame a yankin, jami'an 'yan sanda sun cafke mutum biyu, wato Abdulrazak wanda aka fi sani da Manusa da kuma Habibu Sahabi wanda ake kira Habibi. An kama su ne bisa zargin buga kuɗin bugi da kuma gudanar da ayyukan laifi. Da yake zantawa da manema labarai, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, DSP Ahmad Rufa'i, ya bayyana cewa a yayin samamen jami'an sun kwato kayayyaki da dama da ake amfani da su wajen aikata laifuka da suka hada da na'urar POS, kunama, kayayyakin tsafi daban-daban, ƙaho, layoyi, adda da dai sauran abubuwa da ake zargi ana amfani da su wajen ayyukan asiri.
Cewa akwai wannan mutane a wata shiya da ake cewa Rugawaru, wanda ba mu yi ƙasa abu muka tattake muka je wannan shiya, kuma muka samu kama mutum biyu masu suna Abdulrazak Salihu da kuma wani mai suna Habibu Sahabi dan shiyar Rugawaru. A tare da su mun samu wata babbar kunama da suke amfani da ita wurin tsorata mutane, da jika kuɗi guda biyu wanda za mu ce kuɗin bugi, da wasu ranar takardu suke amfani da su wurin buga kuɗin nasu, da wani jan kyalle wanda suke amfani da shi a matsayin kamar tambarin su. Bincike ya nuna cewa akwai wasu manyan manyan masu gidansu guda waɗanda suka gudu, masu suna Rilwanu Umar da Abdullahi Laro da wani mai suna Musa Abu.
Waɗanda ake zargin sun amsa laifinsu tare da bayyana yadda suke gudanar da ayyukansu da kuma hanyoyin da suke bi wajen aikata laifukan.
Wanga haka misali sai a sa haka. To wanga turare na ana amfani da shi a tambayi wanda za a yi ma aiki, kaga wani abu ciki bai gani ba, sai a sa. In an sa haka ya tabbatar da bai gani ba, sai a kulle. In an kulle haka, za a ɗan yi karance-karancen da aka yi, kowace ta toma mutum addu'a kowace iri haka dai, sai a buɗe. Kaga yanzu ga shi sun bayyana, sun bayyana, shikenan. Eh? A dama akwai su ciki. Akwatin guda biyu na, tana da ɗan ciki yawa. Akwatin biyu ne, tana da ɗan ciki, tana da na waje. To gaskiya na taɓa aikin da na anshi 930,000. Shi a babban aikin da ban manci na yi, babba dai wanda dai an samu.
Kamar wanda ka yi ma aikin, mace ne ko namiji, kuma ko ɗan Najeriya ne ko ɗan?
Mace ce. Mace ce.
Na'am. Ya kuka haɗu kuma ya abin ya wakana?
Ta yi min magana ta WhatsApp da mangariba ga azumi, wanga azumin da ya wuce. To daga nan ta turo min 147,000 da shidda ni ce mata, sai ta turo da bakwai har na kabu kabu na ta ansuwa. To ta turo 147, na yi mata wanga mun yi bidiyo call da ita, ta gani. Ina ga ko 200 da nawa na ta koma turowa haka na haka nan dai, ko da dai 11 ta yi ta turo dubu ɗari.
Kan rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta jaddada aniyarta ta ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaro tare da fatattakar ɓata gari da duk wasu ƙungiyoyin asiri da ke barazana ga zaman lafiyar al'umma. Haka zalika, rundunar ta yi kira ga jama'a da su ci gaba da ba da haɗin kai da bayanan sirri ga jami'an tsaro domin sauƙaƙa aikin tabbatar da tsaro cikin nasara da kuma kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.